Ni ne Sila, labarin Maryam Talba. Yanayin garin akwai sanyin hunturu mai ratsa ɓargo, kowa ya shige gida don tsira daga wannan sanyin. An shaidi garin Mai Gatari da tsananin sanyi idan lokacinsa ya zo. Haka kuma idan lokacin zafi ya yi, shi ma ana kwanɗa shi. Mazauna garin sun kasance ƙabilu biyu, mafiya yawansu kenan. Akwai ƙabilar Hausa Fulani da kuma Inyamurai. Su suka fi kowace ƙabilu yawa a wannan gari. Babu jituwa ko ƙanƙani a tsakaninsu. A cikin wannan sanyin na nufi gidansu Isa, na tadda shi cikin ɗakinsa yana zaure. Cikin raɗa-raɗa muka fara magana. "Wai shin ta yaya za mu ɓullo wannan al'amari ne, Kabiru?" Isa ya tambaye ni. Na ɗan yi tsumu na 'yan daƙiƙoƙi kafin na ce masa da gobe tsakar dare mu haɗu da ku a can bayan layin girgije, sai mu wuce can. "To da sabu ɗin za mu zo mu same ka?" Isa ya ƙara hankaɗo min wata tambayar. Na gyaɗa masa kai alamar eh. Haka na sake ratso sanyin daren nan cikin duhun dare. Haka na sake ratso sanyin nan tare da duhun dare, na koma gida ina ta saƙe-saƙe a cikin zuciyata. Ji nake tamkar na dawo lokaci ya yi saurin wucewa don gobe ta iso in yi saurin aiwatar da ƙudurina. Da ƙyar na rintsa don tsananin ƙaguwa. Misalin ƙarfe 1 daren ranar Asabar, na silale cikin duhun dare na fice daga gida. Hannuna ɗauke da makamai. Mintuna 10 na ɗauka a wurin ɓoyona kafin na fara jin takun sawun mutane. Ko ban duba ba na san su Isa ne, amma ban fito ba har sai na tabbatar cewar su ɗin ne. Na yi gaba suka bi ni a baya har ƙofar gidan Baban Chinedu. Muka haura katanga mun kai mu 10. Mun yi sa'a babu wanda ya gamu. Ɗakin Chinedu muka faɗa. Yana kwance shame-shame, barcinsa yake yi mai cike da minshari. Cikin zafin nama na yi saurin cafkar wuyansa daidai ƙarfina. Ya razana yana hargagi da ƙoƙarin suma, idanun suka haɗu da nawa. Mamaki ya ishe shi. Na yi saurin cewa, "Kana zaton banza ta sha ko? Har kana da matsayin da zaka ce kana son ƙanwata. Arnan banza, arnan wofi." Kafin ya kuma wani motsi, Habu ya daɓa masa wuƙa da ke hannunsa. Feshin jininsa ya wanke mun fuska. Ya yi wani mugun gurnani can kuma sai jikinsa ya saki ya faɗi ƙasar can. Ya faɗi ƙasar rikica. Jikina ya fara tsima, ƙwaƙwalwata ta soma motsawa lokacin da na tuna kisa fa muka yi, rai muka kashe. Ni dai ba da niyyar haka na zo ba, na zo yi wa Chinedu gargaɗi ne akan ƙanwata Saratu da yake so, ita ma ta rikice akan sonsa. Ina jin lokacin da Isa suka janye ni, jini ya hau kansa, muka janyo shi mu gudu kada a kama mu. Da ƙyar suka ja ni muka tafi. Bayan kwana 2 da aukuwar wannan abu, duk sai na fita daga hayyacina. Da na sani mai tsanani ta ziyarci zuciyata. Ban kuma shiga tashin hankali ba sai da na ga halin da 'yar uwata ta shiga. Habu bai yi min adalci ba, kalmar da nake ta maimaitawa kenan. Kamar a mafarki na jiyo iface-iface can mutane da ƙarar bindigogi. Na farka a firgice, jikina na tsuma, na fita da gudu. Tabbas gari ba lafiya, da duk inda ka hanga wuta ke ci ganga-ganga. Rabin gidajen unguwarmu an cinna musu wuta. Kafin na san abin di na ji hayaniyar mutane suna shigowa cikin gidanmu. Wasu garaden Inyamurai ne masu ƙarfi da jini a jika. Kowanne ka kalli fuskarsa babu alamar imani bare wani sassauci. Ɗaya daga cikinsu ya cakumo ni, ya yi sama da ni cikin gurɓatacciyar Hausarsa yake cewa, "Shege shi ne ya kashe Chinedu." Kafin ka ce kwabo sun hau ni da sara da duka ta ko'ina. Sai suka tabbatar na daina motsi, sannan na ji ɗaya daga cikinsu yana cewa, "Kana mu kashe shi mu bar shi haka, kada mu kashe shi mu bar shi haka, amma za mu yi masa abin da har ya mutu ba zai manta ba."
Ina jin su sama-sama, ban san dai yaya aka yi ba, sai na ji kuwar abubuwan da na fi so fiye da raina a duniya. Sai kuwar abubuwan da ina jin sama-sama, ban san dai ya aka yi ba, sai jin kuwar abubuwan da na fi so fiye da raina a cikin duniya, wato mahaifiyata da ƙanwata. Nan da nan na ji wani ƙarfi ya zo min, na ja jiki da ƙyar na tashi, fuskata duk wanke da jini. Da ƙyar na buɗe idanuwana na kalle su. Yayin Chinedu Emma shi ya damƙo wuyan mahaifiyata ya soka mata wuƙa ta faɗi ƙasa matacciya. Na yi wani irin gurnani da gudu na yi kansu. Na daina jin wani duk zogi ko zafin ciwo. Wani daga cikinsu ya ce, "Ku riƙe shi." Suka kwayi min ƙullin goro. Emma ya kuma damƙo ƙanwata Sarar tana makyarkyata, cikin wata irin murya mai ɗauke da rashin imani ya ce mata, "Saratu, na san ƙanina yana son ki, amma hakan ba zai hana in kashe ki ba, saboda yayanki ya ji irin ciwon da na ji na rashin ɗan uwa. Ke kika yi silar ɓatar min da ɗan uwa har ya karɓi irin al'adunku da addininku kwana 4 da suka wuce, sannan kuma yayanki ya je har gida ya yi masa kisan gilla. To me zai hana na kashe ki?" Saratu ta dube ni duk da idanuwanta sun furfurto waje, bai hana ni gane tsanar tsantsar tsanar da take min ba, da kuma da na sanin zamana ɗan uwanta. Kafin in farga da ma ya sa wuƙa ya mata yankan rago. Tartsatsin jininta ya watsa ko'ina, na ƙwalla wani irin ƙara na faɗi ƙasa sumammi. Na zamo tamkar mahaukaci bayan an sallame ni daga asibiti. Hankalina bai gama tashi ba sai da na dawo gida. Tun daga kan hanya na fahimci irin ɓarnar da aka yi, ɓarnar da ba za ta taɓa iya gyaruwa ba. Dokin zuciya ya yi haniniya, ya ja ni ya kai ni ya baro. Ya Allah, ina zan kai ɗimbin zunuban nan? Ni ne silar faruwar komai. Na yi fankan fakayau fakitin faki. Ba ni ga tsuntsu, ba ni ga tarko. Rikicin ƙabilanci ya sanya na rasa jigogin rayuwata. An bani da azabar kaɗaici mai ɗacin gaske. Idan na tuna wai Chinedu har ya karɓi musulunci da kuma al'adunmu na Hausa Fulani, sai na ji tamkar ni ma na kashe kaina. Na kashe ɗan uwana musulmi akan wani abu wai shi ƙabilanci. Lallai idan muka biyo ƙabilanci, to sai yaushe za mu ci gaba? Yaushe ne za mu samu haɗin kai irin na sauran ƙasashe? Kai tabbas na yi nadama tunda har na yi silar asarar rayuka da dukiyoyin jama'a. Shin anya kuwa Allah zai yafe min? To, Allah dai Gafurur Rahim ne, kuma Allah mujibud da'awa ne. Muddin mutum ya yi abu kuma ya da na sani, to lallai yana muna masa kyakkyawan zaton Allah zai yafe masa. Sai dai amma an ce shi saurin fushi ke kawo da na sani. Kuma duk abin da mutum zai yi a rayuwa ya riga tsayawa yana nazari, yana bincike, yana kuma tunani, yana taunawa, yana busawa. Duk dai waɗannan abubuwa, ƙabila da ake cewa ko ƙabilanci ko ƙabilu, duka mu dai al'umma ɗaya ne, sai dai a ce bambanci na addini ko al'ada. Amma kuma addininmu na musulunci ya koyar da mu cewar duk inda muke mu zauna lafiya da juna cikin aminci da amana. Kada mu cutar da su, kada su cutar da mu. To amma yayin da aka shiga a aikin da ba shi kenan ba, lallai an hau dokin da na sani. Allah ya fishe mu da aikin da na sani. Amin.